Malamai suka ce insha Allahu rabbi, in dai matsala ce ta hawan jini, ko ya kai 200 da wani abu, ko ya kai 200 ko 180 da wani abu, in Allah da suka ce duk inda kuka sha wannan ganyayyakin guda biyu, kuka yi da safe, kuka yi da rana, kuka yi da kuka shanye wannan lita ɗaya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shirye da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiya mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda nake gabatar da shirye-shirye akan abin da ya shafi lafiyar jikunkuna, duba da bincike na tsirrai da itatuwa da ganyoyi wanda za a yi amfani da su kuma su yi amfani a jikin ɗan adam cikin yarda Allah. A wannan karan za mu bayani ne musamman akan abin da ya shafi hawan jini. Hawan jini sau da yawa mutane suna ɗaukar shi akwai wato damuwa da wane ne da wane ne, waye mutu waye tashi. Eh, akwai damuwa, tana ɗaya daga cikin sababin da take kawo hawan jini, amma kamar yadda bincike ya nuna shine hawan jini shi ma yana ɗaya daga cikin wani ciwo ne na musamman wanda za a iya samun shi kuma zai iya cutar da al'umma. Domin abin da zaka lura da shi shine da yawa zaka ga an kawo mutum, a zaka ji an ce hawan jini, amma idan zaka yi masa tambayar duniya babu wani abu da zai ce zai iya tunawa a memory shi cewa ga wani abu da yake damun shi. Sannan mace in za ta haihu, wata kafin ta haihu tana samun hawan jini, wata kuma sai ta take samun hawan jini da sauransu, ga sunan abu kala kala. To saboda haka wannan wani taimako ne wanda za ku je ku ebo ku dafa, ku yi da kanku kuma ku sha, ku ci gaba da shan shi. Insha Allahu rabbi, duk yanda jinin yake hawa zai dawo ya daidaita 120 ɗin nan daidai insha Allahu, kuma ba zai ƙara tashi ba insha Allahu. Babban almuhim shine abin da ake so ya zamanto ka tsaya ka saurari bidiyon, ka ji yadda za a faɗa da yadda za a haɗa da kuma yadda za a yi amfani da shi, domin kai ma ka sanar da wani ya haɗa. Abubuwa ne guda biyu wanda za a haɗa rak insha Allahu rabbi. In na samu hotunan su zan ɗora muku so ku gani. Na farko akwai ganyen gwaiba, ganyen gwaiba, wasu kuma su ce gwaba, ina fatan dai an san gwaiba. So ganyen gwaiba za a samu aƙalla ƙwara bakwai. Ƙwara nawa? Ƙwara bakwai masu ɗan girma daidai yadda aka san su asalin su, ba a je a ɗauko yan ƙanana ba kuma a zo fato, a'a, na tsaka-tsaki za a samo ƙwara bakwai. Idan aka samo ƙwara bakwai za a je a sa gishiri a wanke, ko kuma a samu a sa su a ruwan ɗumi a wanke su, a tsaftace su, sai a sa su a gefe. Sannan za a samo zoɓo rodo. Zoɓo rodo, zoɓo rodo yana nan, shine wanda fure na wannan icen me yake da suna, kaga ya manta, zoɓo rodo dai. In dai an san zoɓo rodo, ana aunar da shi wanda ake zoɓo da shi, wannan shi ɗin furen nan, shi ake so a samu. Za a samu aƙalla shine a samu cokali 2, babban cokali, cokali 2 babba ko cokali 3, duk yanda aka sa insha Allahu zai yi, ba zai yawa ba. Cokali 3 ko cokali 2, sai a haɗa shi da wannan ganyen gwaiba ƙwara bakwai. Sai a samu tukunya mai kyau sai a zuba. Sai a samu, in son samu ana iya sa ganyen gwanda, ƙato ne haka yana da yatsu, a ɗan ebo kaɗan, a ɗan ebo ɗan falle kaɗan wanda bai wuce fallen hannu ba a sa. In babu ganyen gwandan ma a kusa, su waɗannan guda biyun sun wadatar. Sai a ɗora a wuta, sai a ɗibi ruwa lita 1, shine pure water guda uku, pure water guda uku, ko a ƙara tunda pure water akwai manya akwai ƙanana, ko a sa ƙwara huɗu. To sai a ɗora wannan wato zoɓo rodo da ganyen gwaiba a kan wuta. Bacin an ɗora su sai a bar su a dafa su. Aƙalla malamai suka ce za a bar shi ya yi minti 15 zuwa 20, 15 zuwa 20 ya tafasa. To in ya tafasa sai a tace, sai a zubar ruwan, sai a samu mazubi sai a zuba.
Wannan ruwan shine za a riƙa amfani da shi. A samu ɗan ƙaramin kofi, akwai ɗan ƙaramin kofi yana da irin wanda ake ba wanda wato buzaye suke shan shayin nan da shi, ko kuma akwai ɗan na roba da ake amfani da shi, za ka gan shi wani ɗan ƙarami. To wannan shi za a yi amfani da shi. Za a sha ƙaramin kofin nan da safe bayan an karya, za a sha ƙaramin kofin nan da daddare in an ci abinci, za a sha ƙaramin kofin nan da rana. So uku kenan za a yi amfani da shi. Za a sha da safe bayan an karya, za a sha da rana bayan an ci abinci, za a sha da daddare. Malamai suka ce insha Allahu rabbi, in dai matsala ce ta hawan jini, ko ya kai 200 da wani abu, ko ya kai 200 ko 180 da wani abu, in Allah da suka ce duk inda kuka sha wannan ganyayyakin guda biyu, kuka yi da safe, kuka yi da rana, kuka yi da dare, kuka shanye wannan lita ɗayan, in ya ƙare ku ƙara. Suka ce duk inda aka yi amfani da lita 8, in dai hawan jinin nan bai sauka ba, sai a tuntuɓi likita maza maza. Wannan shine taimakon, ku haɗa ku sha ku amfanar da al'umma. Idan mai ciki ce, ita ma za ta iya sha, sai dai cikin daga wata 5 abin da ya sama za ta iya. Mai jego za ta iya sha, tsoho zai iya sha, wato babban mutum zai iya sha, tsaka-tsaki za su iya sha. So wannan haɗi ne wanda general kowa zai iya amfani da shi. Muna fata kuma za a gwada. Idan an gwada aka ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke so ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.